لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na darasin tsangayar Africa TV 3, wanda tare da haɗin gwiwan Africa TV 3. Insha Allahu a yau za mu yi darasi na 7, kuma muna cikin bayani akan abin da ya shafi sallah. Yau za mu yi bayani akan farillan sallah. Ma'anan farilla shine abun da idan baka yi shi ba ka bar wajibi, sallanka ba za ta inganta ba. Saboda haka wajibi ne ka tabbatar da dukkan farillan sallanka sun zo a lokacin da wato ainihin kake ainihin sallah. Wayannan farillan su ne waɗanda za mu ambace su domin a kiyaye su, a tabbatar da cewa in dai ba su zo ba to kenan sallah ta samu damuwa. Abu na farko na wajibi na sallah shine tsayuwa. Idan mutum yana da ikon yayi sallah a tsaye to haramun ne a zaune, kuma idan yayi a zaune Allah ta'ala ba zai karɓi wato ainihin sallan nasa ba. Saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qumu lillahi qanitin, ku tashi ku yi sallah a tsaye kuna ainihin masu wato shiru. Kenan wajibi ne kai sallanka a tsaye matuƙar kana da ikon kai a tsaye ɗin. Kuma ko ka yi a zaune Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi wato ainihin ibadanka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Imran bin Hussein lokacin da yake ciwon basur, yake ce masa, ya Rasulullahi, ga halin da nake ciki, ya zan yi na yi sallah? Sai ce masa, salli qa'iman fa illan tastati fa qa'idan fa illan tastati fa ala jambi. Kai sallah a tsaye, idan ba za ka iya ba kai a zaune, idan ba za ka iya ba kai a kwance. Wato matuƙar mutum yana da halin yin sallah a tsaye to wajibinsa ne yayi a tsaye, ba zai a zaune ba. In ko kana da halin yi a zaune to sai kai a zaune, ba za ka kwanta ba. In baka da halin yi a kwance, a zaune sai kai a kwance. Wato sallah dai na lafiyayye mai lafiyayyun gaɓɓu dole a tsaye ne zai yi, ba zai a zaune ba. Shi yasa waɗanda suke da ikon sallah a tsaye amma sai su ɗauko kujera su zo su sa a masallaci wai su zauna saboda sun ga Larabawa suna yi, to su sani cewa fa ba su da sallah. Kuma ko da kana da ba za ka iya tsayuwa ba, in za ka iya ruku sujjada, a ce tsayuwa ne ba za ka iya da sujjada ba, to in za ka iya yin sujjada fa wajibinka ne kai sujjada. Ba za ka zo ka ɗale kan kujera kawai in an zo yin sujjada sai kai haka da kanka ba. Ka yi sallah a zaune a ƙasa, in an zo yin sujjada kai sujjada. Saboda Ubangiji ta ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgudu yanda za ku iya. Tunda za ka iya yin sujjada, sujjadan kan wajibi ne, tsayuwan kuma an ɗauke maka tunda ba za ka iya ba. To saboda haka dukkan wanda zai yi sallah wato ta farilla wajibinsa ne a tsaye in yana da iko. Sai dai in bai da iko to ya zama hukuncin sa hukuncin mara lafiya. Shi ko sai mu ce in zai iya yi a zaune a zaune, in ba zai iya yi ba a kwance. Kuma a kwancen idan zai yi sai ya fuskanci, ya kwanta ɓangarensa na dama, ya yi a rigingine ya fuskanci alƙibla. Ma'ana ƙafafuwansa suna ɓangaren gabas, kansa na yamma, yana rigingine ta yadda inda za a ɗago shi to zai tsaya ne yana mai fuskantar alƙibla. Sannan kuma idan hakan bata samu ba sai ya kishingida ta ɓangaren jikinsa na dama yana mai fuskantar alƙibla. Idan hakan bata samu ba sai ya kishingida ta ɓangarensa na hagu yana mai fuskantar alƙibla. In wannan bai samu ba a kowane irin hali zai yi sallah. To shi marar lafiya wanda zai a kwance mustahabbi ne ya yi a riginginen, ya abin nan ƙafafuwansa na ɓangaren alƙibla ko ya yi ta ɓangaren dama in bai zai ba ko ɓangaren hagu ba wajibi ba ne. Amma dai shi wanda yake lafiyayye wajibi ne ya yi a tsaye kuma ya fuskanci alƙibla. Sannan sai a hakan abin da ya shafi nafila. Shi kuma nafila ya halatta ka yi a zaune ko da kana da ikon ka yi a tsaye, amma za a baka rabin ladan wanda ya a tsaye. Domin manzo sallallahu ya ce salatul qa'imi ala nisfi salatul qa'idi ala nisfi salatul qa'im wa salatul na'imi ala nisfi salatul qa'im. Sallan wanda zai iya yi a tsaye sai bai yi a tsaye ba, abin nan zai iya nafila a tsaye sai ya a zaune, to za a ba shi rabin ladan wanda ya a tsaye. In ko yana iya yi a zaune sai a kwance, za a ba shi rabin ladan wanda ya a zaune. Saboda haka mai nafila ne yake da wannan daman, shi ma kuma kaga ladansa ya zama rabi.
Sannan abu na biyu shine niyya. Wannan farilla ne a sallah. Niyya shine niyya ta zuci, azamul qalb. Wato ya zama a zuciyar mutum akwai himma, akwai azama. Wato kai niyya a zuciyanka zan yi sallan azahar, ko zan yi sallan la'asar, ko zan yi sallan magariba, ko sallan isha. Wannan wajibi ne a same ka da shi a cikin zuciyanka. Saboda manzala sallallahu alaihi ya ce innamal a'malu binniyat, ayyuka suna inganta ne da niyya. Saboda haka dole sai ka yi niyya sannan sallanka ta inganta. Niyyan bambance ibada da abin da ba ibada ba, niyyan bambance tsakanin wannan sallan da wannan sallan. Wannan azahar kake yi, wannan la'asar, wannan magariba, wannan isha, wannan dole sai ka yi wannan. Inda za ka zo ka kama ruku'u da sujjada, ka ɗago ka sake ɗagowa ba tare da ka yi niyyan sallah ba, to sallan ka ba ta yi ba. Ko kuma azahar ne ka yi ta da niyyan la'asar, ko la'asar ne ka yi ta da niyyan azahar, ko isha ka yi ta da niyyan magariba, ko magariba da niyyan isha, nan ma sallan ka bai yi ba, don ka rasa wajibi daga cikin wajibabbun sallah. Sannan farilla ta uku shine kabbaran harama. Kabbaran harama wajibi ne a sallah, wajibi ne, kuma rukuni daga cikin rukunin sallah. Kuma lafazin da ake amfani da shi shine Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan da shi ake buɗe sallah. Saboda wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce wanda Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito, yana cewa miftahu salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Mabudin sallah shine tsarki. In baka yi tsarki ba tun a can ka bar sallah. Yanda ake haraman sallah kuma shine ai kabbara, shine Allahu Akbar. Kuma yanda ake fita daga sallah kuma shine ai sallama. Saboda haka wannan kabbara ta farko farilla ne, ana ce mata kabbaran harama. Da zaka zo ka kama fatiha baka yi kabbaran nan ba, to da baka da sallah. Sannan farilla ta huɗu shine karanta fatiha. Wajibi ne ka karanta fatiha a dukkan raka'o'inka na sallah. Saboda manzon sama ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta fatiha ba. Wani hadisin ayyu salatin la yuqra'u fiha bi ummil qur'an fa hiya khidajun fa hiya khidajun fa hiya khidajun ghairu tamam. Duk sallan da aka yi ta ba a karanta fatiha ba, to wannan sallan sunan ta bari. Kaman a haifi mutum ne ba a cika halittansa ba, kaga bai da amfani, to sallan ba ta da amfani. Yace bari ce, bari ce, ka barar da sallan ka kawai. Saboda haka sallan ka ba ta yi ba. To wajibi ne a karanta fatiha. In baka iya ba dole ka je ka koya. Idan baka iya ba wajibinka ka je ka koyi karatun fatiha. Za mu zo cewa karatun sunna kuma sunna ne, karatun sura sunna ne. To sai dai idan mutum yana bin liman, akwai inda ake ɗauke masa karatun fatiha ɗin. Shine kamar idan liman yana bayyana karatu. Saboda manzala sallama yana karatu, wani na yi a bayyane, ya ce wane ne ya yi karatu? Ina karatu, wani ya ce ni ne, ya ce to ni ba zan tsaya ina jayayya da wani a Ƙur'ani ba. To ta wani hadisi ya ce sai dai fatiha. To daga ba ma sai hana su karatun fatiha ma. Ya ce wa idza abuna ina ma jula al-imam li yutamma bi, an sanya liman don ai koyi da shi ne. Ya ce wa idza kabbara fa kabbiru wa idza qara'a fa ansitu. An sanya liman don ai koyi da shi, in ya kabbara ku yi kabbara, in yana qira'a ku yi shiru. Wannan Imam Muslim ya rawaito hadisin. Saboda haka idan har kai mamu ne, to inda liman yake bayyanawa ka tsaya ka saurari karatun liman kawai, nan abin da ake buƙata kenan. Amma ba za ka yi naka karatun liman na yi ba, ko a sirrance ba za ka yi ba, kuma ba za ka yi a bayyane ba. Amma in liman yana yi a sirrance, to wannan ka karanta fatiha, saboda la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, babu sallah ga wanda bai karanta wato ainihin fatiha ba. Saboda ka yin karatun fatiha rukuni ne na sallah. Sannan farilla ta biyar shine ruku'u. Wajibi ne ka yi ruku'u a sallah. In ka bar ruku'u guda ɗaya to sallan ka bai yi ba, sai dai in ka da mantuwa ne ka gyara kafin ka fita daga sallah. Ruku'u wajibi ne wato ainihin a sallah, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda ya zo, ko Ubangiji ta'ala yana cewa warka'u wasjudu, ku yi ruku'u ku yi sujjada. Sannan manzo Allah sallallahu ya koya wa almusi'u salatahu, wanda ya yi sallah ba irin sallan da Allah yake karɓa ba. Da ya zo yana koya masa sallah sai ya ce masa summarka hatta ta ɗuma inna rakiyan, ka yi ruku'u har sai ka nitsu kana ruku'u. Saboda haka aka koya masa yin ruku'u. To kenan ruku'u rukuni ne na sallah. Haka nan ɗagowa daga ruku'un shi ma rukuni ne na sallah. Don manzo sama ya ce summarfa hatta ta'tadila qa'iman, ka ɗago daga ruku'un har sai ka daidaita kana tsaye. Kenan da mutum zai yi ruku'u Sai miƙe sujjada ta can bai ɗago ba, to da bai da sallah. Saboda haka dole sai ka ɗago daga ruku'u sannan ka tafi sujjada. To rukuni na shidan kenan. Rukuni na biyar ko farilla ta biyar na sallah shine yin sujjada. Saboda manzo sama ya ce thumma masjud hatta tadma inna sajida. Kai sujjada har sai ka nitsu a cikin sujjadan kafin ka ɗago. Haka nan kuma ɗagowa daga sujjadan shi ma wajibi ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce summarfa hatta tadma inna jalisan. Ka ɗago daga sujjadanka har sai ka nitsu kana zaune. Kuma haka Allah ta'ala faɗa cikin suratul Hajj ya ce allazina amanu ruk'u wasjudu, ya ku wanda kai imani ku yi ruku'i ku yi sujjada. To wayannan rukunin dukkanin su an riga an san su a sallah. To sai inda ake samun matsala shine a rukuni na tara, wato farilla ta tara shine at-tumanina, shine nitsuwa. Abin da ake nufi da nitsuwa, nitsuwa a cikin rukunin sallah. Don manzo sama ya ga wani mutum yana sallah sai ya gan shi babu nitsuwa. Da yayi ruku'u sai ya dago, yana yin sujjada sai ya dago, babu dai nitsuwa a sallansa. Sai manzo sai zo yi wa manzo Allah sama sallama. Manzo Allah sama sai ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah ba kai sallah ba fa, saboda kub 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 yayi sallah. To har sanda ya sake sallan, manzo Allah ya ce masa ko ma ba kai sallah ba, ya sake na uku, manzo sama ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah ba kai sallah ba fa. To sai ya ce manzo sama wallazi ba'athaka bil haqqi la uhsinu ghayraha fa'allimni. Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, wala ni ban iya sallan da tafi wannan ba, ka koya mini. To sai manzo sama sai ya koya masa inda ake sallah. Yace idan za ka yi sallah ka cika alwala, fa asbigil wudu, ka cika alwala cikakkiya, sannan kuma ka fuskanci alƙibla, sannan ka karanta abin da ya sauka na alƙur'ani shine Fatiha da sura. Sai ce masa summarka hatta tadma inna raki'an, kai ruku'u sai ka nitsu a ruku'u. Summarfa hatta ta tadila qa'iman, in kai ruku'un ka dago kar ka tafi sujada sai ka daidaita a ruku'un naka. Sun masjud hatta tadma inna sajidan, sannan kai sujjada sai ka nitsu a sujjadan kan ka dago. Sun marfa hatta tadma inna jalisan, sannan ka dago daga sujjadan sai ka nitsu a sujjadan kafin ka tafi sujjada ta biyu. Sun masjud hatta tadma inna sajidan, sannan sai ka yi sujjada har sai ka nitsu a cikin sujjadan kafin ka dago. Da ya koya masa raka'a ɗaya wanda akwai nitsuwa a cikinta, sai ya ce masa sun maf'al zalika fi salatika kulliha, sannan ka je kai wannan a cikin sallolinka gaba ɗaya. Ka kenan dole a samu nitsuwa a cikin rukunin sallah. Ka daidaita a wajen tsayuwanka. In kai ruku'u ka nitsu a ruku'un kafin ka ɗago, ba daga kaiwa ruku'u za ka ɗago ba. In kai ɗago ɗin ma ka nitsu kafin ka tafi sujjada. In kai sujjada nan ma ka nitsu kafin wato ainihin ka tafi abin nan kafin ka ɗago. In ka ɗago nan ma ka nitsu a zaune kafin ka tafi sujjada guda biyu. Wannan ita ce irin sallan da Ubangiji ta'ala yake karɓa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa shi wannan wanda ya sallah babu nitsuwa, sai ya koya masa yadda ake yin sallah irin wacce Allah ta'ala yake karɓanta, wacce ake ce mata wato sallah a shari'a. Saboda haka abin da ya zama wajibi shine mutum ya kiyaye wato dokokin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wato ainihin ibadansa, ya yi sallansa a nitse. Amma irin yadda wasu suke yi kub kub kub, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, Allahu akbar, gaskiya waɗannan sallan ba irin sallan da Allah ta'ala yake so ba ne. Kuma ya zo a hadisi, idan mutum ya yi sallah tare da nitsuwa mai kyau, sai sallan ta ce hafizakallahu kama hafiztani, Allah ya kare ka kamar yadda ka kare ni, Allah ya tsare ka kamar yadda ka tsare ni, Allah ya kiyaye ka kamar yadda ka kiyaye ni. Amma in ya yi ta yadda ya ga dama babu nitsuwa, sai a dunkula sallan a maida ita kamar tsumma, sai a watsa masa a fiskansa, sai sallan ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya walakanta ka kamar yadda ka walakanta ni. Saboda haka sai mutum ya kiyaye sallah, ba abun wasa ba ne da zaka zo kana yin ta yadda ka ga dama. Sannan rukuni na 10 shine sallama. Sallama wajibi ce, saboda manzo sama ya ce wa tahliluha salam ko wa tahliluha taslim, wato fita daga sallah shine sallamewa. Kana sallamewa a lokacin da ka fita daga sallah. Kenan da za ka yi sallah baka ce assalamu alaikum baka sallame ba, to da sai zama sallan ka bata yi ba. Saboda haka ba a fita sallah da magana ko kawai ka tashi ka tafi. A ce ka gama sallah ka gama tayya sai ka tashi ka tafi harkokinka, to sallan ka bata yi ba. Ko kuma ka kama magana da ɗan uwanka, sallan ka bata yi ba. Dole sai ka ce assalamu alaikum. To sallaman kuma siganta shine assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren dama, assalamu alaikum wa rahmatullah ɓangaren hagu. Ko kuma ka duba ɓangaren dama kawai ka ce assalamu alaikum, ko haka kai sallanka ta yi.
Saboda haka dole sai ka yi sallama kafin kake iya fita daga sallah. Sannan farilla na 11 shine sallaman ya zama a zaune za ka yi ta, ba a tsaye ba. Da za ka gama tayya sai ka tashi ka tsaya, sai ka ce assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, to sallan ka ba ta yi ba. Dole kana zaune ne za ka yi sallaman, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, a zaune yake yin sallama. Kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Sannan rukuni na 11, na 12 shine ka jeranta sallanka kamar yadda manzon sama yake yi, kuma kamar yadda ya koyawa wannan bawan Allah sallah. Ma'ana sai ka karanta Fatiha kafin ka yi ruku'u, sai ka yi ruku'u kafin ka yi sujjada, sai ka yi sujjada kafin wato ainihin ka kama karatun Fatiha, sai ka tashi ka tsaya kafin ka kama karatun Fatiha, sannan sallama ta zama ita ce a ƙarshe. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi yayi, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Sannan haka nan ya koya wa mutumin da ya yi sallah ba daidai ba, a jere ya koya masa yadda ɗazun muka yi bayani. To kai in ka zo kai yadda ka ga dama, ka ce wai to bari in karanta Fatiha kafin ne kabbaran harama, wannan ba sallah kake yi ba. Ko kuma ka zo ka karanta Fatihan ka a zaune ba a tsaye ba, kuma kana da halin tsayuwa. Ko kuma ka zo ka yi sujjada guda biyu sannan sai ka dawo ka yi ruku'u, wannan at-taqdim wa ta'khir kenan. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi bai koyar da haka ba, kuma in kai haka sallanka wato ainihin ta ɓaci. Dukkan ibadu ana ɗaukan yanda ake yin su daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sallallahu shi zai koya maka ga yanda za ka yi sallah, ga yanda za ka yi azumi, ga yanda za ka yi aikin haji. Idan mutum ya je gaban kansa, to wannan ya yi gaban kansa ne, ba irin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Saboda haka baya halatta ka ƙaddamar da wani abu ko ka jinkirta wato ainihin wani abu na abun da ya shafi tsarin sallah. Abun da ya zama wajibi a kanka shine ka yi sallanka yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Wannan canja wannan kamannin shi ake cewa bidi'a a ibada. Ko dai asali ya zama abun da manzon sama bai shar'anta shi ba, bidi'a ne. Ko ya shar'anta shi ga yanda ya yi shi, kai kuma ka zo ka yi shi yanda ka ga dama. To wannan su ne farillan sallah. To sai sunnonin sallah. Sunnonin sallah su ma suna da yawa. Daga ciki akwai karatun sura ko wani abu na Alƙur'ani bayan Fatiha. Wato ko dai ka ɗauki sura daga farkonta har ƙarshenta bayan ka karanta Fatiha, wannan sunna ce. Ko kuma ka karanta wasu ayoyi wanda suka sawwaƙa a cikin wata sura, musamman irin dogayen surorin nan. Duk wanda ka yi sallanka ta yi. To wannan karatun Fatihan ana yin sa a sallan asuba gaba ɗaya. Karatun sura ana karanta ta a sallan asuba gaba ɗaya bayan an karanta wato ainihin Fatiha. Hakanan sallan juma'a ita ma ana ƙara mata sura bayan an karanta Fatiha. Sannan sallan azahar raka'o'i biyu na farko, da la'asar raka'o'i biyu na farko, da mangariba raka'o'i biyu na farko, da isha raka'o'i biyu na farko, dukkaninsu ana karanta musu sura. To karanta suran a wa'innan raka'o'in sunna ce ta manzo sama, domin haka yayi kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Sannan abin da yasa aka ce ba wajibi ba ne, sunna ne, saboda akwai wani matashi wanda ya masa limanci, abin nan Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal yakan yi sallan isha tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya je wajen mutanensa kuma ya musu limanci. To da ya zo yana sallan isha, in ya zo sai ya tsawaita, to sai wani matashi ya bi sallan. To da ya ga Mu'az bin Jabal ya tsawaita sallah, shi sai ya yanke sallan sai ya je nasa daban. To da aka tashi sai aka ce ai wannan munafuki ne, za a je a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ya bi. Sai aka je aka kai karansa cewa ana cikin sallah shi ya yanke sallansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye shi ya ce me yasa ka yanke sallanka? Ya ce ya Rasulullahi, Mu'az bin Jabal yana zuwa wurinka sallan isha mu yi ta jiransa, sannan idan ya zo kuma sai ya tsawaita mana sallan, baya yin sallan a taƙaice. Saboda haka shi yasa ni na ga ba zan iya ba, sai na koma gefe na ware na je na yi sallah na. To sai maza su sai ya ce masa, sai ya ce wa Mu'az bin Jabal, aturidu an takuna fattanan ya Mu'az? Mu'azu, kana son ka zama mai fitina, mai fitinar da mutane, kana son ka kori mutane daga masallacinka. Sai ce to idan za ka yi sallah bayan Fatiha ka karanta su ta suwar shamsi wa duhaha suwar buhe, Wadduha wal layli idza saja. Sai koya masa gajerun surori wanda zai dinga karantawa. To sai aka jiyo kan shi matashin aka ce, to kai kuma ya kake sallanka? Yace shi wallahi Fatiha kawai yake karantawa, sai ya roki Allah ya bashi aljanna, ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga wutan jahannama. Yace fa inni la adari dandana taka wa dandana ta Mu'az. Yace wallahi ni ban iya nuku-nukun da kuke nan ban iya ba. Wato shine karatun sura da manzo sama yake yi da Mu'az bin Jabal, ya ce shi bai iya wannan ba. Sai manzo sama sai ya ce masa wa hawlahuma nudandin, ai mu din ma nuku-nukun da muke muna roƙon aljanna ne, muna neman tsari daga wutar jahannama. Muhallu shahid a hadisin, manzo sama bai ce masa ka je ka sake sallolinka tunda baka karanta sura ba, bai ce masa nan gaba in zaka karanta, in zaka yi sallah in ka karanta Fatiha dole sai ka karanta sura ba. Kenan shi kenan karatun sura mustahabbi ne, in kai akwai lada, idan baka yi ba kuma lada ya barka. Sai dai idan mutum ya manta ta da rafkanuwa, to akwai sujjadan qabli da zai yi domin wannan manta yayi ba wai da gangan ya bari ba. Sannan sunna ta biyu shine faɗin sami Allahu liman hamidahu. Wato idan ka zo ka ɗago daga ruku'u sai ka ce sami Allahu liman hamidahu, sawa'un kai liman ne ko mai sallah kai kaɗai. Sannan ana son ka ƙara da rabbana wa lakal hamdu, kamar yadda ya zo wato ainihin a hadisi ingantacce Bukhari da Muslim, manzo sama yana yin haka. Idan ya ɗago sai ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. To da wannan ne wasu malaman suka ce to liman ma bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu yana ƙarawa da rabbana wa lakal hamdu. Shi mamu zai ce sami Allahu liman hamidahu, abin da zai ce rabbana wa lakal hamdu shi kuma idan ainihin limamin sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi ma saboda hadisi ingantacce, hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ya ce iza qala al-imamu wa iza qala al-imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamdu, ko faqulu allahumma rabbana wa lakal hamdu. Idan liman ya dago wato daga ainihin ruku'u sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, to ku kuma mamu ku ce rabbana wa lakal hamdu, ko ka ce allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, duk wanda kai yayi. Rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu ko allahumma rabbana wa lakal hamdu, duk wanda kai ya inganta, ya zo a hadisi ingantacce. To sannan mustahabbi na uku shine ka ce subhana rabbiyal azim a cikin ruku'u, kai faɗa sau uku. Ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa subhana rabbiyal azim a cikin ruku'u sau uku, ko kuma ka ƙara subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, shi ma ya inganta, ka yi shi sau uku. Saboda lokacin da aka saukar da fasabbih bismi rabbikal azim, wato ko ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce ij'aluha fir ruku'i, ku sanya ta a ruku'i. Shi sa a ruku'i sai a ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, za ka yi sau uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka a cikin wato ainihin ruku'i. A wajen sujjada kuma sai ka ce subhana rabbiyal a'la sau uku, ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi sau uku, saboda ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi yana yi. Kuma lokacin da aka sauke sabbih isma rabbikal a'la, manzo Allah sai ya ce ij'aluha fi sujudikum, ku sanya ta a cikin sujjadan ku, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da hadisi wanda yake hasan. Kenan idan ka zo tasbihin da za ka yi a ruku'u shine subhana rabbiyal azim sau uku, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Wato ma'anansa tsarki ya tabbatar ma Ubangiji na mai girma, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji na mai girma. Idan ka zo wajen ruku'u kuma, ay sujjada kuma, sai ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji na maɗaukaki, wa bihamdihi, da yabonsa. To kowanne za ka yi shi wato sau uku uku ne, kamar yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan kuma zai taimaka maka wajen nitsuwa. Kaga wannan bayan wannan zikirin ƙarshen ta da yayi ruku'u kawai kila sai ya dago, ina yin ruku'u sai ya dago. To abin da ake buƙata shine idan har ka yi ruku'u din kai wannan zikirin sau uku, kaga idan kai sau uku dai ka samu nitsuwa. Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, ka samu nitsuwa na farilla da ake nema. Wancan subhana rabbil ala, subhana rabbil ala a sujada, ka samu wannan nitsuwan. Amma dai ko da baka yi wannan ba, wajibin ka ne ka dan jira a ruku'un nan da sujada gurgudun yadda za a yi wannan domin ka samu wato ainihin nitsuwa a sallanka. So a nan za mu tsaya insha Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana fahimtar addini. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.